Kasuwar sayar da dabbobi ta Ƙofar Na'isa kenan da ke ƙaramar hukumar Birni a Kano, inda 'yan kasuwar ke zaman tsammanin warabbuka, babu masu siya sosai. A zantawar mu da wasu cikin 'yan kasuwar, sun bayyana mana cewa rashin shigowar masu siyan baya rasa nasaba da ƙarancin kuɗaɗe a hannun jama'a, duk kuwa da sauƙin da dabbobin ke da shi.
Adamu Ɗan Manjo, auren wanki. Ba abin da zamu ce wa Allah sai godiya. Yanzu kamar wancan raƙumin 900 muke nema da 50 a kansa. Eh to, gaskiya yanayin kasuwa ba kamar waccan shekarar ba, saboda waccan shekara an fi hada-hada akan wannan shekarar, sakamakon samun canjin gwamnati da aka yi.
Sunana Aminu Maliya. Kasuwa dai sai dai wa Allah godiya. Amma mutane dai suna ɗan shigowa dai jefi jefi. To amma kasancewa yanayi, wasu ma'aikata ne 'yan albashi, a za a zo a tambaya, kuma idan aka zo aka tambaya za a koma sake sabon shiri.
Haka abin yake ga 'yan kasuwar dabbobi ta Gandun Albasa, inda can ma san makal masu siyan sai jifa-jifa, kamar yadda suka bayyana mana.
Sunana Yusuf Ahmad Muhammad, chairman na kasuwar dabbobi ta Gandun Albasa. Farashi kamar yadda ake faɗarsa ba haka yake ba, akwai sassauci fiye da ma bara. Domin bara yanzu ba aka samu ragon 30,000 wanda za ka yanka ba, amma a wannan shekarar yanzu ka zo 30,000 ɗinka wannan kasuwa, za ka samu ragon da za ka je ka yanka ka layya insha Allah. A gaskiya bara an fi shigowa wajen wannan gurare namu don sayan dabba. Bana dai har yanzu ga shi yau shigowa dai ta karanta.
To alhamdulillahi, gaskiyar magana farashi dai a cikin gari yanzu alhamdulillah yayi sauƙi, yana ƙasa. Domin za ga idan ka tafi ƙauye ne sai ka ga dabbar da kake siyowa sabuwa ta fi kuma wacce kake da ita a baya daraja. Ana ɗan shigowa jifa jifa.
Malam Rabi'u Suleiman Warawa mai sayar da abincin dabbobi ne a kasuwar ta Gandun Albasa. Ya ce su ma ɓangaren nasu kasuwar bata kama ba.
Kamar buhun dusa dai ya kai 9,500, harawa tana 3,500, ƙaramin buhu 2,000, ɗauri 1,200. Ciniki dai to har yanzu dai bai kankama kamar yadda ake yi da ba, amma muna sa rai tunda da alama.
Wannan dai na zuwa ne yayin da ya rage kwanaki 6 a yi babbar sallah.